Jama'a, ƙarya masu cewa Amurka ta jeho bom ya tsallake ƙasashe wajen 10 ya faɗi a ƙauyen Tambuwal, a iya fahimta ta ƙarya suke yi. Ban ga jami'in gwamnati da ya zo wajen bayani akan wannan ba, sai bayanin cewa wai kada da mai ake cewa da Hausa? To kaji, sai ana ce wai gwamnatin ƙasar Najeriya wata ce ita ma ta san za a zo. A'a, suna son su haɗa mu rigima ne da shugabanninmu. To albarka, wala mu mun yarda da shugabanninmu na Muslim Muslim, mun yarda da Majalisar Dattijan Najeriya, mun yarda da Majalisar Dokokin Najeriya, mun yarda da Majalisar Jihohin Najeriya akan gaskiya. Dai waɗannan ka haɗa ƙarshen magana akan gaskiya, akan adalci. To idan ku akan gaskiya ne da adalci, ya ‘yan uwana talakawa, akwai ran da Majalisar Dattijai ta Najeriya ta ce mana ta rattaba hannu da Amurka akan Amurka za ta zo ta taya ta yaƙi da EndSARS? Ni ban ji ba, kuma ba ku ji ba. Muna da haƙƙin majalisa ta gaya mana ko ba mu da shi? Akwai ranar da Majalisar Dokokin Najeriya ta sanar da mu cewa, ya talakawanmu, gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu da Amerika, ita ƙarfinta ya ƙare, a kawo mata hari, a yi mata yaƙi da EndSARS. To ni a gani na wannan magana sukan gwamnati ne. To in za su yi suka, to ni dai ba zan yi magana da bakin kowa ba, ni kan na yarda da wannan gwamnati. Kuna jin za su yaudare mu? Ai wannan abin a rattaba hannun ba su gaya mana ba, kuna jin za su yi? Da haka a guri na wannan maganar ƙarya ce ta 'yan yanar gizo. Kun ji biyu? Bayan haka, wannan cewa an jeho da suke so wai su rikita mutane su ji tsoro. Kun gani nan daga babban birnin jihar Filato, Jos, Najeriya nake. Kun sani an taɓa kewaye ni da makamai daga ƙasashen Turai da maƙiyan musuluncin Najeriya da munafukan ciki. Daga ni sai darduma. Suka sami janar ɗin banza a cikin baragurbin sojojin Najeriya. Ya zo ya tare bakin masallacin Idi mu narku ba. Na zo na wuce ta gabansu da zuman limamin mu Malam Sa'idu zai zo ya ja mu sallah. Allah ji kansa ya rahamshe shi. Yadda muka zo sai su deputy director suka zo suka ce har yanzu liman bai iso ba, kuma ga lokaci yayi, mu Izala komai a tsari muke. Na ce to in bai zo ba ni barin ja. Na shiga gaba na huɗu ba kuma da Larabci. Ashe an yi training arna su kashe ni wai, har an nuna musu hoto na, gashi nan wani ɗan kyalan-kyalan wuyansa kamar zarangwana. Kaga suna nema na kenan. To sai aka ce ni ne liman. To ina cikin rububi ko na zo gaba? To amma wallahi da yake tsaro na Allah ne, ni na ja sallah a gaba, kuma ni suke nema. Na yi sallar kuma muka sallame. Da na taho za mu taho gida, sai wayannan ruɓa-ruɓan sojojin na ƙungiyar na mai kaulasa, ka kaulasan da fataha bisa ka, ya ɗaura nu'ara. Haka ne ko ba ka ba? Suka dinga ɗaukan asun da asun ɗin sojojin Najeriya suna sa'awa don su yaƙi musulmi. Daga nan sai ai ba hanya. Na ce ai ta nan na wuto. Na ce fokar gabal ne zan tafi gida. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Ya ce akara makalla kai haƙuri. Na ce na yi. Na ba shi minti 5. Na ce masa fokar gabal zan tafi gida. Ya ce akara makalla kai haƙuri. Na ce na yi. Sai aka zo minti 5 ta uku.